Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 21. Har sun fara tafiya ya dawo da sauri, domin kuwa tabbas shi ya san ba zai iya kwana a haka bai yi wanka ba wallahi. Wani dutse ya ɗauka ya buga a kan famfon, ai kuwa sai ga ruwa yana ambaliya ta ko'ina. Sara ta toshe baki tsabar tsoro tana sakin ƙaramar ƙara, shi kuwa ko a jikinsa. Ya tara ya miƙa mata ta ƙi amsa, ya daka mata tsawa, ta amsa ta yi hanyar gida da sauri. Yana cika nasa ya ji ihun mutane, hakan ya sa ya ɗauka da sauri ya bar gurin. Yana shiga cikin ɗakin nasu, ya same ta tsaye da bokiti a hannu, jikinta a jiƙe, ya ce, "Ina ruwan yake?" Sara da tunda ta fara jin ihun mutane ta zubar da ruwan ta ɗau na kare, ta ce, "Faɗuwa na yi." Ya mata kallo ɗaya yana jin wani takaici. An samu ruwa da wahala shine za ta zubar? Ya raba ruwan nasa biyu ya kai toilet, sai lokacin ya tuna da cewar babu sabulu, babu soso, babu komai ma da za su buƙata, domin kawai kayansa ne ya kwaso sai takalmi. Haka ya shiga toilet ɗin da nufin yin wanka, yana shiga NEPA suka ɗauke wuta. Ai kuwa da sauri ita ma ta faɗo cikin toilet ɗin tana faɗin tsoro take ji. Ya yi saurin sunkuyawa duk da duhu ne, ya ce, "Je ki duba jaka, na zo da waya, sai ki kunna hasken kafin na fito." Sara ta shiga laluben hannunsa tana so ta riƙe shi, domin ita dai tana tsoron kar mutanen nan masu ruwa su shigo su yi mata duka. Ta ce, "A'a, ni dai ba zan iya zama ni ɗaya a ɗaki mai duhu ba." Ya ce, "Na ce akwai waya, ki je ki ɗauko, sai ki haska, ba ki ganin wanka zan yi ne?" Ta ce, "Ni tsoro nake ji wallahi." Ya ce, "To sakar min hannu na yi wanka." Ya faɗa muryarsa na sauyawa, tsabar ransa ya fara ɓaci. Sai kawai ta fashe da kuka kuma ta ƙi sakar masa hannu. Yana ƙoƙarin ƙwace kansa ne suka ji ana buga musu ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ai bata san lokacin da ta ƙanƙame shi da ƙarfi ba, tana sakin kuka. Ziyaci da ya rasa yadda zai yi, sai kawai ya kamfato ruwan ya kwarara musu a jiki shi da ita gaba ɗaya. Ai kuwa take ruwan ya wuce mata maƙogwaro, ta fara tari. Har lokacin kuma ba a fasa buga ƙofar ba. A cikin duhun ya fara lalubo rigarta ya cire mata, ba tare da ta yi gardama ba. Ya zame mata dogon wandon, yana jin yadda take ta fama da tarin sarƙewa. Yana gamawa ya ji ana magana da ƙarfi, daidai lokacin da fatar jikinsu ta haɗu a guri ɗaya. Wannan yanayin ya tsinci kansa a ciki, wanda yake shiga a duk lokacin da irin haka ya faru tsakaninsu. Yana jin yadda tarin ya fara lafa mata, sai ya ƙara ɗibo ruwan ya kwara musu. Haka ya shiga yi musu, sannan ya cuɗa jikinsa da hannu. Yana jin yadda jikinta ya mutu, ba ta iya ko ƙwaƙƙwaran motsi. Hannunta ya kamo ya fito da ita waje ya buɗe jakar ya ɗauko doguwar riga, ya ƙarasa kusa da ita ya fara ƙoƙarin saka mata. Sai ya ji ta ƙwace daga hannunsa, ya yi murmushi ya koma ya lalubo tasa ya saka. Sai da ya tabbatar ya shirya, sannan ya kunna hasken wayar da ya ɗauko. Lokaci ɗaya haske ya bayyana a ɗakin. Kallonsa ya kai gare ta, ya ga yadda ta haɗe rai kamar bata taɓa dariya ba. Ya ce, "Bari na yi sallah sai na samo mana abinci ko?" Bata ce komai ba, sai kai da ta kawar gefe alamun dai ta yi fushi. Yana cikin sallah ta fara magana cikin Turanci a fili take cewa, "Bayan ka yi alkawarin ba za ka sake ba, shine yanzu ka sake?" Yana jin ta har ma abun ya so ya bashi dariya. Yana raka'ar ƙarshe ya ji ana sake buga ƙofar ɗakin nasu. Ai da sauri ta dawo kusa da shi tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Ta fara kuka tana faɗin masu ruwa ne suka zo. Yana sallamewa ya ƙarasa ƙofar tana riƙo sa har sai da ya buɗe. Yana buɗewa sai ga Kaftin Sani riƙe da ƙaramar kula da abinci da fiye wata guda biyu. Shirwe yana kallonsa da mamaki, domin shi fa mutum ne da baya so ya ga wani na basa abu, musamman ma a ce abinci, sai ka ce wani almajiri. Ya ce, "Na waye?" Ya amsa da cewar, "Na kawo muku ne." Ziya ce ya amsa, ya ce, "Na gode." Kaftin Sani bai daɗe da tafiya ba aka dawo da wuta. Nan suka zauna suka ci abincin, sannan suka kunna kallo suna yi suna hira sama-sama har bacci ya gaba da su. Ba su farka ba sai 7 na safe. Yana tashi ya nufi jakarsa, yana addu'ar Allah ya sa buroshi da makilin ɗinsa suna ciki. Ai kuwa cikin ikon Allah yana dubawa sai ga buroshi da makilin har da soson wanka da mayukan da yake shafawa har da turare. Sosai ya ji daɗin hakan. Ya ɗauki sauran ruwan jiya ya shiga toilet ya yi burosh ya ɗauro alwala. Sai da ya idar da sallah sannan ya tashe ta. Ita ma ta yi burosh sannan ta fara hamma. Kallonta ya ce, "Yunwa ko?" Ta ce, "Eh, sosai kuma fa." Ziya ce ya ɗauko jakarsa gaba ɗaya ya shiga fito da komai na ciki domin ya san ba za a rasa kuɗi a ciki ba. Kawai dai ya san basu da yawa ne. Nan dai ya ware kayansa da nasara da komai har da takalmin bol ɗinsa a gefe. Yana saka hannu a cikin aljihun jakar ya ji kuɗi masu yawa. Yana zaro su ya ga 400 na 'yan dubu-dubu. Lokaci ɗaya ya tsaya cak yana tunanin mai ya kawo wannan kuɗin jakarsa. Shi dai ya san bai saka kuɗaɗe a jaka ba. Lokaci ɗaya ya tuno lokacin da ya saka kuɗin, tun daren ranar da suka koma gida, ya saka su akan zai je kasuwa washe gari da su, ya sayo wasu abubuwan nasa. Lokaci ɗaya ya zuba kuɗin a gefe, ya shiga duba ɗaya aljihun da ya san akwai kuɗaɗe a ciki. Ai kuwa kuɗi ne 33,000 'yan dubu-dubu. Ya kalli Sara ya ce, "Kin iya girki ko?" Sara ta ce, "Eh, amma ba sosai ba." Ya ce, "Tom, za ki koya kuwa, domin girki za ki fara mana yau." 30,000 ɗin kawai ya ɗauka ya sa a aljihu. Ya sauya wannan doguwar rigar, ya ɗauki wayarsa zai fita. Ta ce, "Ina za ka je?" Ya dawo da baya ya ce, "Yanzu zan dawo." Har za ta yi magana ya fita, ya kulle gidan ta waje yana kallon yadda ake ta hada-hada a cikin unguwar. Shi gaba ɗaya ma yanayin unguwar bai yi masa ba. Yana tafiya yana tunanin abun yi. Bai daɗe da fita ba sai gashi da abinci leda biyu da gorar ruwa guda biyu. Ko lokacin da ya zo har ta tashi ta gyara gadon da suka kwanta a kai. Tana jin ana buɗe ƙofar ta je da sauri ta ɓoye a bayan ƙofar. Tana ganin shi ne ta fito da sauri tana dariya. Kallonta yake yi yana mamakin dariyar ko na meye. Haka suka zauna suka ci abincin, sannan suka kunna kallo. Kusan ƙarfe 10 Kaftin Sani ya zo ya amshi kularsa ya tafi. Haka suka ci gaba da rayuwa a wannan ɗakin har na tsawon kwana 7, kuma har lokacin kullum sai ya je filin bol. Zuwa yanzu kuma Kaftin Sani baya kawo musu abinci, sannan har zuwa yanzu bai taɓa wannan kuɗin ba. Ya yi alkawarin sai ya mayarwa da Abu kuɗinsa. Zuwa yanzu kuɗaɗen hannunsa sun ƙare, domin ya sayo musu gas ɗan ƙarami, sannan ya je ya sayi layin waya sabo ya saka a wayar hannunsa. Kusan kullum da safe idan sun gama karyawa, sai dai su yi kallo idan akwai wuta. Idan kuma babu sai ya goye ta a gaban kekensa su yi ta yawo, ko kuma su shiga TikTok su yi ta kallo suna dariya. Yau shine kwanansu na 8 kuma komai nasu ya ƙare. Sannan yau Kaftin Sani zai yi tafiya, wato zai koma makaranta, dama hutu ya zo. Ziyach ya yi tunanin zai kore su daga gidan ne, amma ya ji yana sanar masa da cewar ya ci gaba da zama. Har yanzu bai yi sabo da kowa a unguwar ba, sai dai yana gaisawa da kowa. Yanzu haka kayan sakawarsu gaba ɗaya sun yi datti, gashi ba su da sauran abun dafawa, hatta kuɗin sabulu ma ba su da shi, ga kuma shi kansa ruwan da za su yi amfani da shi siya za su yi. Haka ya tashi ya fita ko Allah zai sa ya samo musu ɗan abun da za su ci da safen nan. Amma haka ya gaji da yawo a cikin unguwar bai samo komai ba. Ƙarshe ma duk inda ya je sai dai a yi ta binsa da kallo kamar sun ga sabuwar halitta. Dama kafin ya fita ya faɗa mata cewar ta gwada zuwa gurin mai ruwan nan ko za ta taimaka ta bata, sai ta yi musu wankin kafin ya dawo. Sai dai abin da bai sani ba shine Sara tsoron wannan mata mai ruwan take yi tun abin da ya faru a baya. Sai take ganin kamar idan ta je za ta gane ta, ta yi mata dukan tsiya. Hakan ya sa ko da ya fita sai ta kunna kallo, ta kwanta har bacci ya gaba da ita. Tana cikin barcin yunwa ta tashe ta, hakan ya sa ta tashi zaune tana hamma. Toilet ta shiga ta yi fitsari ta dawo ta zauna tana kallon ƙofa. Minti 5 ta miƙe ta buɗe ƙofar ɗakin, ta leƙa amma babu alamun Ziyach. Komawa ta yi ta zauna ta yi nare-nare da fuska tana riƙe ciki, domin zuwa lokacin ta fara kasa jurewa. Shi kuwa Ziyach haka ya ƙaraci yawonsa ya nufo gida, yana tafiya kamar mara lafiya. Tun a hanya yake addu'ar Allah ya sa ta yi musu wankin kayan nasu, kuma ta samo ruwan da za su yi wanka. Yana zuwa ya buɗe ɗakin ya shiga babu sallama, ai da sauri ta miƙe ta yau kansa, amma ganin hannayensa babu komai, ya sa ta tsaya tana kallonsa daga nesa. Shi ma ganin bata yi wankan ba, ya sa yake kallonta da mamaki. Kafin ya yi magana ta fashe da kuka tana faɗin ita yunwa take ji, ya samo mata abin da za ta ci. Shi abin ma haushi ya bashi, kamar ya mare ta haka ya ji. Ya ce, "Ina wankin da na ce ki yi kafin na dawo?" Ya yi tambayar ransa a ɓace da irin kukan da take yi, sai ka ce ita kaɗai ce ke jin yunwar? Cikin kuka ta ce, "Ni yunwa nake ji, kuma ban ci abinci ba zan yi wanki, kuma ai babu ruwan da zan yi wankin da shi, ko karyawa ban yi ba fa." Ta ƙarasa har lokacin tana rusa kuka domin da gaske yunwa take ji. Ziyach da shi ma yunwar ce take murƙusarsa, ya ce, "To ba cewa na ki je ki samo ruwa a gurin mata mai ruwa ba, shi ne kika zauna abunki, wato ni ne zan dawo kuma na je na samo ruwa ko? To ni ma yunwar nake ji ban samo komai ba tun da na fita, sai kowa ya zauna haka." Ya faɗa cikin muryar ɓacin rai, duk haushi ya cika sa. Ai kuwa Sara na jin haka ta sake ƙara ƙarfin kukanta, tana faɗin ita dai wallahi ya kawo mata abin da za ta ci, yunwa take ji. Ya samu guri ya zauna yana tunani, sai dai kuma kukan da take yi ɗin ya hana shi ya tuna komai. Ya ɗan kalle ta kaɗan, ya ga yadda ta gama fita a hayyacinta. Lokaci ɗaya ya ji wani tausayinta, amma bai ce mata komai ba.
Sara kuwa ganin yayi banza da ita, sai kawai ta zo ta gabansa ta sunkuya, ta riƙe ƙafarsa tana jijjigawa tana kuka. Ya ƙwace ƙafarsa, yana binta da kallo kamar ya rufe ta da duka. Ta ce, "To ni ka mayar da ni gida in dai haka za ka dinga bari na da yunwa, ni dai gida nake so." Ta faɗa cikin kuka. Ziyaci da ransa ya sake ɓaci, ya ce, "To ki tashi ki tafi mana, waye ya riƙe ki? Ai kin san hanya." Sara ta sake ɓare baki, hakan ya sa Ziyaci miƙewa ya bar ɗakin, ya rufe ta ciki ya zauna a waje yana tunanin abun yi. Wata zuciyar na raya masa akan ya siyar da wayarsa ko kuma kekensa. Wata zuciyar kuma na faɗa masa kawai ya yi amfani da wannan kuɗin na gurinsa, idan ya so daga baya sai ya mayar da shi idan ya samu. Haka dai ya ta sakawa da kwancewa har ya yarda da magana ɗaya. Tashi ya shiga ɗakin ya same ta a kwance a ƙasa, ta yi barcin dole, tana yi tana jan numfashi da ƙarfi ga hawaye a fuskarta. Ya bi ta da kallo yana tausayinta, bai tashe ta ba. Ya buɗe jakarsa ya ɗauko kuɗi ɗauri ɗaya, ya saka a aljihu ya fita, ya hau kekensa ya bar unguwar. Bai dawo ba sai kusan 2:30, kuma ko karin safe ba su yi ba. Tun yana can yake ta tausayin halin da ya baro ta, saboda ita yake ta sauri, bai ma gama siyan komai ba ya kamo hanya, domin shi ya riga da ya ci abinci tun a gurin. Ko da ya zo ya saka ki ya buɗe yana kiran sunanta, da sauri ya nufi kan gadon da ya hango ta kwance. Ɗago ta yayi yana kiran sunanta. Kasa amsawa ta yi, sai binsa da kallo kawai take yi kamar mara lafiya. Ɗauko ta yayi gaba ɗaya ya dawo da ita ƙasa, ya buɗe mata abinci. Ai kuwa babu jira ta shiga ci kamar babu gobe. Bata ci da yawa ba cikinta ya cika, domin yunwar ta ci har ta cinye mata jiki. Tana ci yana kallon ta yana ƙara tausaya mata. Wata ledar ya buɗe sai ga kaza da yogurt. Kallonsa ta yi tana son yi masa tambaya amma ta kawar da kai. Haka da yamma kafin ya fita filin bol sai da ya samo musu ruwan, sannan ya faɗa mata abin da za ta dafa musu. Haka ya shirya ya fita, ita kuma ta hau girki. Lokacin da ya dawo ta gama har ta juye a cikin babbar kular da ya siyo musu. Ta yi wanka ta saka wata ƙaramar rigar da ya siyo ɗazu domin duk kayansu sun yi datti. Rigar dama ita ya saya mawa. Hakan ya sa ta saka tana kallon yadda ta yi mata kyau. Ta saka iya gajeren wandon da ta cire, ta yi sauri ta kunna gas, ta ɗaura masa ruwan wanka. Ta dawo kan gadon ta zauna ta kunna wayarsa tana buga gem. Jin ana kiran magariba bai dawo ba, ya sa ta isa gurin gas ɗin ta kashe ta juye masa ruwan a bokiti, ta sirka ta ɗauka ta kai toilet. Tana shiga toilet ɗin shi kuma ya shigo ɗakin da sallama. Ganin bata ciki ne yasa ya kira sunanta, ta fito tana masa murmushi. Daskarewa ya yi a gurin yana kallonta. Ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "Welcome, ya gajiya?" Ta faɗa tana kamo hannunsa ta zaunar da shi a bakin gadon. Babu inda Ziyaj yake kallo sai dogayen fararen cibiyoyinta a waje. Ga ƙirjinta da suka bayyana a cikin wannan rigar baccin. Gaba ɗaya gajiyar da ya kwaso ce ya neme ta ya rasa. Bai ankara ba, sai jiya tana cire masa takalmin bol ɗin, sannan tana sanar masa da cewar ta kai masa ruwan wanka. Ita kuwa Sara duk bata san yana yi ba, domin ita ba da nufin komai ta yi ba. Hasali ma ita duk bata lura da irin kallon da yake mata ba, ta sake faɗin ya shiga ya yi wanka. Sai a lokacin ya iya miƙewa ya shiga toilet, kafin ya fito ta fito masa da irin rigar jikinta, domin kala biyu ya siyo musu na barci, irin rigar nan mai gajeren wando. Ta ɗauko kular abincin ta ajiye a gefe, ta shiga zuba musu a kwano ɗaya. Wannan kazar ta ɗazu wacce da ita ta yi miya, ta juya musu ita gaba ɗaya. Ta ɗauko ruwa da yogurt ɗin ta ajiye. Ziyaci bai daɗe da shiga toilet ɗin ba, ya fito yana fitowa ƙamshin abinci ya masa maraba. Sosai ya rikice ya rasa mai zai yi. Kayan ta nuna masa ya kalle ta, ya ce, "Su zan saka?" Ya tambaya kamar wani mai tsoronta. Ta ce, "Eh, ina so mu yi anko ne." Ziyaci ya amsa ya koma toilet ɗin ya saka ya fito ya shafa mai ya fesa turare. Sai dai yana jin bai sake a cikin wannan ɗan ƙyamurmurin wandon nan ba, mai kama da na jarirai. Yana so ya yi sallah tukunna, amma ƙamshin abincin ya sa dole sai sun gama ci. Irin zama da ta yi ya sa Ziyaj kasa sakewa, domin yana ɗaga kai zai hango komai. Hakan ya sa ya ɗauki abincin ya ɗora a kan gado. Ta taso ta hau kan gadon tana faɗin, "Abincin ya yi daɗi ko?" Ziyaj da har lokacin da ya jiya yau ya ce, "Sosai ma, ai ban san kin iya girki har haka ba." Haka suka gama cin abincin, ya saka doguwar riga ya yi alwala ya tafi masallaci. Kafin ya dawo ta gyara komai ta kunna kallo tana jiran ya dawo. Bai dawo ba sai da aka yi sallar isha'i. Ya shigo da kekensa ya rufe ɗakin yana satar kallonta. Yana zuwa ya zauna a bakin gadon, yana kallonta ganin ita ma shi take kallo. Kwanciya ta yi ta ɗora kanta a ƙafarsa, ta shigar da hannunta cikin rigarta, tana wasa da su. Sannan ta ce, "A ina ne ka samo kuɗi bayan ka ce komai ya ƙare?" Ta yi maganar cike da serious kamar ba ita ba. Hakan ya sa shi ma ya koma serious ɗin, duk da cewar ya shiga yanayi. Hannunsa ya ɗora a ruwan cikinta, jin ba ta yi yunƙurin hana shi ba, sai ya shigar da hannun cikin rigarta inda hannunta ke ciki.
Ya riƙe hannunta guda ɗaya, ya ce, "Wannan kuɗin da na ce ba zan taɓa ba ne, to su ne na taɓa." Ya ba ta amsa yana ɗan murza hannun nata. Ta ce, "To, yanzu idan suka ƙare fa yaya za mu yi?" Ziyaj ya ce, "Sai na sayar da keke na." Ta kalle shi, sai dai idanunsa a lumshe suke. Ta ce, "Ka sayar da keke kuma?" Ya ce, "Eh, ai nawa ne." Ta ce, "A'a, ni dai gara dai ka samu aiki ka yi, ba sai ka sayar da keke ba." Ziyaj ya girgiza kai, ya ce, "Ni ban iya wani aiki ba, kuma ba zan yi ba, ni dai kawai bol na iya." Ta ce, "To ana samun kuɗi da bol ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Sosai ma, ni ma zan samu kuɗi sosai, ke dai ki jira za ki gani." Sara da bata yarda ba, ta ce, "Saboda kai ɗan masu kuɗi ne yasa baka iya aiki ba ko? Saboda gidanku suna da kuɗi ne ko?" Ta ƙarasa tana kafe shi da ido. Ya ce, "Ke kin iya aiki ne?" Ta ce, "Ai ni yarinya ce kuma mace." Ta ƙarasa tana gyara kwanciyar. Ziyaj da hannunsa ya dawo kan cibiyarta, ya ɗan shiga wasa da hannunsa a gurin. Ya ce, "Yanzu kina so ki fara?" Ta ce, "A'a." Ta faɗa da wata murya mai kasala dalilin abun da yake mata. Ƙasa ya yi da hannunsa yana jin yadda take motsawa a jikinsa. Da sauri ta riƙe masa hannu ta tashi zaune, shi ma ya kalle ta ganin yadda take lumshe ido. Ta ce, "Ina jin barci." Bata jira mai zai ce ba, ta gyara kwanciya ta kwanta tana jan bargo jikinta. Tashi ya shiga toilet, ya yi abun da zai yi ya fito, ya kashe kayan kallon ya kashe wuta. Shi ma ya kwanta a bayanta, ya sa hannu ya jawo ta jikinsa. Sun gama sabawa da barci a haka, shi yasa ita kanta idan bata ji ta a jikinsa ba bata sakewa. Yana kwance yana tunanin hirar da suka yi da ita yanzu akan aiki. Washe gari haka suka fita, suka samo ruwa sannan suka fara wanki. Sai dai babu abin da Ziyaj ya iya, ko matse kayan ma baya iyawa. Haka yasa ita kaɗai ce ta yi wankin, sai wasa da suke yi, ya tsokane ta ya gudu duk ya hana ta yin wankin. Cikin ƙasa da awa 1 ta gama wankin. Ai kuwa dole ya yi mata shanya bayan ta nuna masa. Sosai suka fi ƙarfin duk wata buƙata tasu. Haka suke rayuwa su biyu, domin ko aboki Ziyaj ya ƙi yarda ya yi. Baya sakewa da kowa idan ba ita ba. Sun yi sabo sosai, ko ma zai yi sai ya faɗa mata haka ita ma. Sannan ita ba ta fita ko ina daga ɗaki sai dai ranar da ya so, sai ya ɗauke ta a keke su tafi yawo. Zuwa lokacin baya duba yawan kuɗaɗen da suka rage, shi ne ya sa a ransa suna da yawa. A cikin kuɗin suke komai, har waya ita ma ya saya mata, ya saka mata layi. Babu abun da yake shigowa na kuɗi daga gare shi har yanzu, babu yadda bata yi da shi ya fara yin wani abu ba, amma ya ce bai iya ba. Yau suka cika wata 2 a wannan unguwar, zuwa lokacin ne kuma ya yi tunanin ya duba kuɗaɗensa ya gani nawa suka rage. Hakan ya sa bayan sun karya ya ɗauko jakar ya buɗe, ya fiddo da su suka irga, sosai yake mamakin ganin babu yawa. Ta ce, "Nawa ne?" Ya ce, 14,000. Sai ta zaro ido. Ya ce, "Keke na zan sayar." Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ina so na yi birthday ne. Next month zan cika 16 years." Ta waro ido, ta ce, "Are you serious?" Ya gyaɗa mata kai. Ai kuwa a washe gari ya sayar da keken arha banza. Suka dawo gida suka fara shirin yin birthday. Haka ranar ta zo suka kashe kuɗi sosai suka yi abubuwan da suke so. Washe garin ranar da suka gabatar da bikin birthday ɗin ne, kuma za su fara buga wannan wasan kofin da Kaftin Sani ya faɗa masa. Hakan ya sa ya shirya sosai domin ba a cikin wannan unguwar za a buga ba. Za su shiga cikin garin Abuja ne babban filin wasan, wanda dubunnan al'umma za su halarta domin kalla. Ko da ya sanarwa da Sara, sai ta ce za ta bisa, amma ya ce ta yi haƙuri ta zauna, domin ba shi kaɗai ba ne zai tafi kuma a cikin mota ne babu mata. Cikin ikon Allah wasan farko suka ci ɗaya babu ko ɗaya, kuma Ziyaj ɗin ne ya ci musu. Hakan ya sa tun a ranar farko idanun al'umma ya fara komawa kansa, domin a cikin kofin gaba ɗaya shi ne ƙaramin yaro ɗan ƙasa da shekaru 20. Haka suka dawo gida sai kuma bayan kwana 3 za su ƙara komawa. Wasa na biyu ma da suka koma suka ci uku, nan ma Ziyaj ya ci ɗaya. Wasa na uku suka ƙara cin uku, wannan karan duk shi kaɗai ya ci uku. Zuwa yanzu gaba ɗaya sunan Ziyaj ake kira idan ya ɗauki ƙwallo, sai ba da mamaki yake yi. Kasancewar akwai manyan mutane da suke zuwa kallon irin wannan wasan domin duba wanda ya iya su ɗauke shi zuwa ƙasar waje. Tun daga lokacin wani mutum ya yi wa kocin ɗin su Ziyaj maganar yana son ɗan wasan idan babu damuwa. Shi kuwa coach ɗin murna kamar zai yi hauka ganin irin wannan nasarar. Haka suka dinga buga wasa har suka zo final, wato wasan ƙarshe, wanda daga shi sai a bawa wanda suka yi nasara kofi. Sannan zuwa lokacin Ziyaj ya fi kowa yawan zura ƙwallaye a raga. Wannan karan masu zuwa kallo sun fi na koyaushe yawa saboda wasan ƙarshe ne. Hakan ya sa coach ya yi musu faɗa sosai akan kar su bashi kunya, don Allah su dage su ɗauki wannan kofin. Shi kansa Ziyaj ya ɗaura ɗamara akan wannan wasan domin tun jiya yake ta maganar, kuma bai manta da lokacin baya da ya yi asarar irin wannan damar a gida ba.
Ana fara wasa aka ci su Ziyach ɗaya, sannan kuma gashi sai wahalar da su ake yi a wasan, kasancewar su ma wancan ɗin sun iya sosai. Haka har aka je hutun rabin lokaci ba su iya rama wannan ƙwallon ba, babu ma wani abun arziki da suka yi a filin. Shi kansa Ziyach ɗin an haɗa shi da wani baƙi ƙato, sai mangare shi yake yi yana ƙwace bol ɗin. Daga an bawa Ziyach ƙwallo zai saka masa ƙarfi ya ƙwace. Lokacin da aka dawo sai Ziyach ya sake taku baya bari ƙaton ya zo kusa da shi, tun daga nesa zai yanke shi. Hakan ya sa kuwa ana dawowa ƙaton nan ya kama rigar Ziyach a gaban gola aka ba da penalty. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.